Ƙungiyar ASUU an san cewa ƙungiya ce wacce aka kafa ta bisa tsarin doka, ta bi dukkan sharuɗa da ake bi na kafa ƙungiya mai zaman kanta, na abin da shafi tsarin mulki da samun mambobi da samun shugabanci, wanda kusan shekara aru-aru suke tafiyar da ayyukansu. Kuma ƙungiyar ASUU an san ƙungiya ce take ƙunshe da ma'aikata ko kuma malamai masu koyarwa a jami'o'inmu na Najeriya, wanda suka haɗa da jami'o'i mallakar gwamnatin tarayya da jami'o'i mallakar gwamnatin jihohi, kai har ma da jami'o'i masu zaman kansu, suna da wakilai ko kuma suna da mambobi a cikin wannan ƙungiya. Kuma ƙungiya ce ta daɗe tana gwagwarmaya a Najeriya kan abin da ya shafi tabbatar cewa an samu tsarin koyo da koyarwa a tsarin jami'a bisa tsarin doka, da tabbatar cewa an samu kyakkyawan yanayi na koyo da koyarwa, inda za a ce su malamai sun samu haƙƙinsu, sauran ɗalibai da kuma komai da komai abin shafi harkar ilimi na wurin koyarwa da abin koyarwa da kayayyakin koyarwa, duka an samu da su yadda dace don a samu kyakkyawan mataki na koyo da koyarwa na matakin ilimi mai zurfi a matakin ilimin jami'a a Najeriya. Ita kuma CONUA, zan iya cewa ƙungiya ce, amma ban ce mata haramtacciya ba ko kuma ce mata haramtacciya ba, don ƙungiya ce ta zo, ni a tawa fahimta, na abin da Bature ke kira divide and rule. Ƙungiyar ASUU tana tafiyar da harkokinta, kuma an samu matsala, kowa sani, akan abin da shafi yanda ake gudanar da ayyuka kuma tsakanin gwamnatin tarayya da kuma ƙungiyar ma'aikatan malaman jami'o'i ta ƙasa, wato ASUU, musamman a wannan shekara ta 2022, inda aka kwashe wata 7, yanzu na cikin wata na 8 da ake yajin aiki. Wannan shi ya jawo, a tawa fahimtar, ita gwamnatin tarayya ta amfani da damar take ita wajen ƙoƙarin raba kan ma'aikatan jami'a don ta samu sauƙin abin da kira penetration, ma'ana fasa ita wannan ƙungiya ɗin da ta samu yin abin ta ga dama na abin da ya shafi ba da abin da take so ta bayar ba tare da duba ya gamsar ko bai gamsar ba. Wannan a tawa fahimtar shi hamsar da ita wannan ƙungiya ta CONUA, wanda aka ɗauko ta, aka ɗauko su tsirarin malaman jami'a suka shiga cikinta, wanda ba zan iya cewa ma'ana rijistar ta ta tabbata ba sai kusan sati ɗaya ko sati 2 da ya wuce. Kin ga wannan yana cewa akwai bambanci kai tsaye. Duk wanda ya shekara 30 ko sama da haka yana gwanda aikin shi ya bambanta wanda ya fara aiki a yau. Manufofinsu kuma sun sha bamban, sannan kuma ƙudurinsu na tabbatar cewa ilimi da koyo da koyarwa a ta matakin jami'a ya sha bamban. Su dai wannan kowa san sun daɗe suna yi, sun yi abubuwa ba shakka masu kyau, an kuma samu kurakurai, amma kuma ba za ka iya cewa ayyukansu masu kyau sun ɗara kurakuransu yawa. To amma saboda bambanci na abin da ya shafi fahimta tsakaninsu da gwamnatin tarayya ya jawo gwamnatin tarayya, musamman shi ministan ƙwadago, ya ƙoƙarin ƙirƙira wannan ƙungiya, wanda mafi yawan 'yan ƙungiyar CONUA sun kasance da kudancin Najeriya ne, ba su game ƙasar baki ɗaya ba. Wannan a taƙaice shine bambancin da ke tsakanin ƙungiyar CONUA da kuma ƙungiyar ASUU a matakin jami'a a Najeriya.
Ranka ya daɗe, ta ya kake kallon tafiyar ƙungiyoyin nan biyu?
To, wato in ana son gaskiya, ya kamata ita gwamnatin tarayya ta tsaya ta ɗauki matsayinta na gwamnatin tarayya, matsayinta na shugabanci, na tabbatar da cewa ɗan talaka a Najeriya ya samu abin da ya kamata a ce ya samu na kyakkyawan ilimi mai inganci, wanda in ya fito daga jami'a bayan an shi digirin shi ko na farko ko na biyu ko na uku, zai iya kasancewa mai amfani gare shi kuma mai amfani ga al'umma baki ɗaya. In ku har haka za ta samu, to dole a tabbatar cewa an samar da kyakkyawan yanayi na koyo da koyarwa a wannan jami'o'i namu a Najeriya. Ba ka samun ingantaccen ilimi ko kuma yanayin koyo da koyarwa sai an samu ɓangarori guda biyu muhimmai. Sai an samu abin da kira demand side, ma'ana sashin da ke buƙatar a ba su service, ma'ana a masu hidima ta ba su ilimi, sannan kuma a samu supply side, ma'ana masu ba da ilimin nan. In ka kalli demand side, zaka ce talakawa ne zallan su da su kansu malaman da sauransu. Su kuma sashen gwamnati suke da supply, suke da haƙƙin samar da kuɗaɗe, samar da kayan aikin aiki, samar da kyakkyawan yanayi na koyo da koyarwa a wannan jami'o'i yanda ɗan talaka zai samu. To idan har ana so a samu wannan, dole a samu wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda za su tabbatar cewa an yi tsarin kuma an sa ido an tabbatar cewa tsarin ya inganta. Wannan shi ya haddasa kafa ƙungiyar ASUU don ta tsaya ta gwagwarmaya ta tabbatar cewa ma'aikatan nan, musamman malaman na jami'o'i, sun samu haƙoƙinsu da gwamnatin tarayya. Ita kuma gwamnatin tarayya ta ba da abin da ya kamata a bayar don a samu kyakkyawan yanayi na koyo da koyarwa. Kamar abin da ke cewa idan mutum ma makaho ne bai san ana ganin shi ba sai an ɗan taka shi. To idan gwamnati ta kauce kan wani abu, ƙungiya ta ja hankalin ta cewa abin da ya dace. Sannan idan 'yan ƙungiya malaman jami'a suka abin da ba daidai ba, ƙungiya ta ja hankalin su. Wannan shi ya haddasa ƙungiyar ASUU, kuma akan suke aiki har ya zuwa wani lokaci. To amma sai aka samu bambanci na fahimta. Ita gwamnati tana so ta abubuwan da kila ka iya cewa a wani mataki bai dace da wancan yanayi ko kuma ba zai iya kawo wannan yanayi na koyo da koyarwa ingantacce ba. Misali, abin da shafi abin kira funding, ma'ana ba da kuɗaɗen tafiyarwa da ilimi a Najeriya.
In dai mutum ya san shi ba hasan ya zahar ne a hankali, amfani da adalci, zai ci gwamnatin tarayyar Najeriya ba da gaske take ba kan abin da shafi ba da ilimi, musamman ilimin jami'a a Najeriya. Ka'ida ta duniya da ƙasashe suka daidaita a United Nations ta ce akalla a ba da kashi 25% na kowane kasafin kuɗi na kowace a kowace gwamnati a duniya, kowace ƙasa. Ma'ana Najeriya ta bar kashi 25% na kasafin kuɗinta. Amma an kika duba a Najeriya, kusan shekara 8 har yanzu mu taɓa haura ba kashi 12 ba. Ana magana kashi 12 ne, kashi 8, kashi 4, kashi 5. Har yanzu ba kai kashi 20 ba, balle mu kai kashi 25. Wannan haka ke tafiya a waɗannan shekaru. To in ku an tafiya haka, dole ilimi ya samu tangarɗa, kuma dole ƙungiyar ASUU ta tabbatar cewa an yi abin da ya kamata dan ɗan talaka ya sami ilimi. To wannan shi ya kawo cece kuce, shi ya kawo jani'in jaka, shi ya kawo gadan nami tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar ASUU, wanda har ya sa suka ƙoƙarin ta ƙarƙashin ƙasa kafa ita wancan ƙungiya ta CONUA don a yi masa kishiya, a rage masa ƙarfi. To kin ga in har za a tafi haka, to ana iya cewa ilimin ma ƙarshe duk kushewa zai yi. Musamman duka ina jin jiya ne shugaban ƙasa ba da ya jawabi na kashin kuɗi a cikin 2023, yana maganan cewa triliyoyi nawa aka sa a cikin bajet ɗin Najeriya, amma duka biliyan nawa ne aka ba harkar ilimi mai zurfi, ma'ana university education. Wannan kin ga kai tsaye ana cewa ɗan talaka a Najeriya ba zai samu yin ilimin jami'a ba. Don dama in kika duba daga dukkan manyan mafi yawa ‘ya'yansu na ƙasashen waje da kuma jami'a masu zaman kansu. Saboda haka ina ganin in har za a tafi haka, to ana iya cewa za a samu matsala akan abin da ya shafi yanayin ba da ilimi da koyo da koyar a matsayin jami'o'in Najeriya.
To ranka ya daɗe, duk da yajin aikin bai shafe ku ba, ya kake ji a matsayinka na malamin makaranta?
Yo ai ko da ba matsayin malamin makaranta ba, a matsayina na talaka a Najeriya wanda ya haifi 'ya'ya kuma yake da ƙanne, yake da 'yan uwa, wannan yajin aiki kai tsaye ya shafe ni. Balle ma a ce ga ɗan Najeriya, ina da 'ya'ya wanda suke jami'a, ina da ƙanne wanda suke jami'a, ina da 'yan uwa wanda suke jami'a, sannan kuma ina malamin makaranta, babu wanda wannan yajin ake ci ke ci mutuwa ƙwarya kamar ni. A yanzu haka ina da wanda ke jami'a, watan shi 8 kenan yana gida. Dole ya sa na ce na challenge shi ne, ya ce ya nemo sana'a da ke so yi, ya ce yana buƙata buɗe mashi shago, na buɗe shagon magani dan ya kasance akalla ya rage mashi wannan tashin hankali na zama ba abun yi. Wani abu na farko kenan. Abu na biyu, ƴaƴanmu suna so su haihu. In sun haihu suna so ƴaƴansu su samu ilimin jami'a. Ina za su samu wani ilimi aka tafi irin wannan? To balle ni da ni aka a matsayin na malamin makaranta, na san zafin cima ilimi zarafi, na san zafin cima malami zarafi, na san zafin tsai da ɗalibi a cikin karatun shi. Ko ba komai zan iya cewa na yi shekara 10 sha wani abu ina jami'a. Na yi digiri na farko, na yi digiri na biyu, na yi babbar education, na zo na koma na yi digiri na uku. Dole wannan abu na san zafin cima ilimi zarafi, kuma na san ƙarshen alewa ƙasa, ma'ana consequence na wani abu da ake ciki. Duk inda aka ce kana son gane cigaban al'umma ko cigaban ƙasa, to ka kalli ya ingancin ilimin ta yake. In ko ilimin ta yana da matsala, to wannan ƙasa ba shakka tana kan hanya ta rugujewa. Abin da Najeriya take ciki yanzu kenan. A ce ƙasa irin Najeriya a shi wata 8 ana yajin aiki, jami'o'i na kulle, shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa da ministoci, kai da wani duk wani mai hankali, babu wanda ya mai da hankali shi ya ce ya kamata a tsaya a yi ma wannan tufahanci. Kin ga ƙarshen lalacewa ya zo Najeriya.
Tabbas.
Hanyar rugujewa ta samu Najeriya. A ce dai da matakin gwamnatin tarayya da matakin jihohi kusan babu wanda ya mai da hankali kan abin da ake. Dan talaka na can a gida wata 8. Ina tabbatar maki wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne, ba ƙaramin matsala bace abin da ya shafi turba ta ci gaban Najeriya. Babban abin ciwo shi ne ce san manyan ana cikin wani aji ake, amma kuma suna zuwa suna ma murna ƴaƴansu ma ko kuma iyayen ko ƴan uwan surukansu sun gama jami'a ƙasashen waje, suna zuwa suna murna. Wannan babban alama ce ta lalacewa, alama ce ta rashin sanin ciwon kai da shugaban Najeriya suke ci a wannan hali.
Ranka ya daɗe, ya kake kallon yajin aikin, zai haifar da ɗa mai ido?
Ai kusan wannan tambaya ce kai zaka ce mata a'a. Babu inda yajin aiki zai kawo ma ƙasa ci gaba idan an yi shi cikin wannan yanayi. Idan ya kasance yajin aiki ya zo ne kan rashin biyan buƙatu na wani mutum ɗaya, to sai ka ce yajin aiki ba zai tasiri ba. Amma idan ya kasance yajin aikin da shafi al'umma gaba ɗaya, a ce ya shafi ƙoƙarin inganta tsarin koyo da koyarwa da ba da ilimi a matakin jami'a, to ya kamata a ce an tsaya an mai da hankali, an duba, an gane menene wannan matsala, a magance ta don kan a samu maimaita irin wannan. Kamar kika duba ƙasar mu ta Najeriya mai albarka, shekara aru aru a baya An saba a je a yajin aikin nan sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, wata biyu, a yi ɗauki lokaci ba a mai da hankali an magance wannan matsaloli ba. Kusan wannan abu da ke magana yanzu da ASUU take magana, kusan abu ne ana magana kusan tun 2009 ake magana an yi alkawari tsakanin gwamnatin tarayya da wannan ƙungiya, amma har yanzu muke magana da ke ba a samu an warware wa'annan matsaloli ba, balle a ce an daina yajin aiki. To idan ko za a ce gwamnati ko kuma hukuma irin haka za ta ɗauki lokaci shekara ɗaya bayan ɗaya, shekara 10 sha wani abu, ba a tsaya an warware matsalolin Najeriya ba ka abin da shafar ilimi, to sai mu ci ba da gaske ba. Amma ba a cewa babu matsaloli, ba shakka akwai matsaloli a gwamnatin tarayya na rashin kuɗi da sauransu. To amma akalla cikin ido ana yin tsawuriya. Idan aka ce ga matsaloli guda 10 ƙungiya tana so a warware su, akalla aka zauna aka mai da hankali aka ce to ga guda uku za mu iya warwarewa, saura kuma a kori gaba, akalla abin da ya kamata a ce an duba an warware. To amma sai ga matsalolin ba a warware guda biyu, uku ba ko guda huɗu, an ƙara ɗauko wasu sun ƙara taruwa, ba mai hankali aka warware ba. Wannan shi ya kama abin da muke ciki. Saboda haka wannan yaji aiki ba shakka zai mai tasiri. Tasiri shine zai ƙara rugurguza harkokin koyo da koya a harkar jami'a a Najeriya. Sannan inganci na ilimin da ake bayarwa a matakin digiri ko sama da haka shi ma zai samu tasgaro. Sannan yanda ƙasar take alamu ko buƙatar ci gaba zai iya samun matsala, don ana samun ci gaba ne idan matasa na ƙasa sun samu kyakkyawan ilimi wanda zai sa masu saiti, ya waye masu kwakwale, ya ba su ilimin da za su iya yin tunani akan kansu, su amfani kansu a al'umma. In ko babu wannan, to abin zai kasance na koma baya, sai ma a ce ɗaliban ko kuma matasan za su kasance sun haɗa cikin harka ta shaye-shaye saboda tashin hankali da halin ina zan saka kaina da zai mai da su zuwa abu da ke frustration wanda za su ga shaye-shaye. Ƙarshe ma idan ba dan Allah ya taimake mu ba da addu'a da wasu cikin al'umma suke yi, ƙananan yara da kuma da cikin mu, to kila da za a shiga abu da shafi crisis, ma'ana na fashe-fashe, don da matasan nan da ke miliyoyinsu a Najeriya waɗanda aka rihe su a gidaje, ba su zuwa ko ina, ba su da abin yi, wasu ma ba su da abin da za su ci yau ko gobe, iyayensu ba su da shi, ba su da harka yi, to da yanzu sun hito kan titina suna muna zanga-zanga. To Allah ya sa Allah bai kai su ga wannan fahimta, kuma kada Allah ya kai su, amma muna fata hukumomi su dawo cikin taitayin su sai abin da ya kamata da a samu a buɗe mana makarantu yana da musu da karatu.
To ranka ya daɗe, wani irin kira za ka yi ga ƙungiyoyin nan guda biyu?
To kira na gare su shine, na farko, kullum in za ka yi abu ka yi shi da kallon menene aƙibe shi, menene ƙarshe shi. Ka ce idan hamma fil amr fatadabbur akhirahu, in kana khairan famdi wa in kana sharran fantahi. In ka yi ƙoƙari, ka yi niyya, ka yi azumin yin wani al'amari, to ka liƙa shi. Idan alkhairi ne ka ci gaba, idan ku akwai alamun sharri da mummunan makoma to ka kare. Zan fara da CONUA. Ai yan uwansu ne, abokan aikinsu ne yan ASUU, da su ake ta wannan struggle na shekara ɗaya bayan ɗaya, shekaru da yawa. Sun san manufofi na ASUU. Ya za a yi su bari wani can ka'inan manka ne amfani da su ya ja su gefe guda, ya canza masu tunani, su zo su haɗa wata ƙungiya wanda ba su ko ina? Kira na gari shine su fahimci manufa abin da suke yi, su fahimci cewa su malamai na jami'a, kuma jami'a ɗin ta gyaru ba ɗaya ba, kowace za ta samu alfanu, kuma kowa zai samu alfanu. Idan ilimin jami'a ya samu ci gaba, ya samu bunƙasa, to dukkan malamin jami'a, ko na gwamnatin tarayya ko na gwamnatin jiya ko mai zaman kanshi, zai samu bunƙasa, don zai iya hitowa ce shi lecturer ne, shi professor ne, abin alfahari ne, abin girmamawa ne. Idan ko suka bari saboda ƙungiyarsu aka samu dama aka yi penetration, ma'ana aka shiga cikin ƙungiyar ASUU, aka farrasa, aka farraka ta, aka watsa su, to wancan ƙalubale da ke cikin ilimi na jami'a na Najeriya na abin da shafi rashin isassun kuɗaɗe, rashin isassun malamai, rashin isassun kayayyakin aiki, rashin isassun gine-gine da dukkan sauran rashe-rashe da ake so a cikin wannan abu, to in ASUU samu nasara aka gyara shi ba, ita ma CONUAn abun zai koma ne gare ta. Bahaushe ce in mutum yana maka wannan yatsan wannan, to akalla wa'annan guda uku kan shi suka dawo. Saboda in CONUA ta hito dan a yaƙi ASUU da ita, to abubuwa guda uku na shari ko sama da haka kan CONUA za su koma. Saboda kina gaisu su ne su fahimci kansu, su dawo su haɗu wuri guda, su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, yanda aka san su tare su kasance tare, su tsaya abin da ya kamata. Sai ta ƙungiyar ASUU akwai buƙatar ita ma ta sake tunaninta na yadda take tafiyar da neman haƙoƙi na harkar ilimi. Ba shi tana da manufofi masu kyau, tana ƙoƙarin gyara ilimi, to amma dole in an ciza sai an hura. In kai mataki yau ɗaya biyu kaga bai ci nasara ba, to akwai buƙatar ka sake lale. Dole in kiɗi ya canza, Bahaushe rawa ma sai ta canza. Idan ka bi wannan tsari a wancan bai yi ba, to canza tsari dan abin da kake bata nasara. Sai kuma ita gwamnatin tarayya akwai buƙatar dawo cikin taitayinta, ta san cewa idan suna kan mulki ne yau, to gobe ba su bari, amma al'umma tana nan, 'ya'yansu da jikoki suna nan. Idan yau kana da halin kai ɗanka jami'a Oxford a waje ko.
Wata ƙasa ko wata ƙasa daban ko kuma jami'a mai zaman kanta, kana da kuɗi zaka biya, ba dole bane 'yan uwanka 100%. Na tabbata ba a samun kashin 10 cikin kashi 100 na 'yan uwanka wanda suke da wannan halin. Kenan kashi 90 cikin danginka suna nan cikin Najeriya, nan za su yi karatu. Saboda ka in ɗanka ɗaya ko ɗaya ka ɗaya ta yi, 'yan uwanka guda 99 ba su iya zuwa. Kenan akasar suna nan cikin matsala, 'yan kalilan ne suke nasara. Saboda haka buƙatar mu kalli Najeriya a matsayinta na Najeriya, mu kalli Najeriya a matsayinta na ƙasa tamu wacce a goben mu muke so kowa ya dawo. Kuma ina so in tuna ma shugaban ƙasa, shi ke faɗin cewa wannan al'umma ta Najeriya ba ta da wata ƙasa sai Najeriya, kowannen mu mu taru mu hidda a'i ga rugu. Shi ke faɗin wannan tun 1983, ke cewa this generation of Nigeria and the future generations have no other country than Nigeria, we should remain here and salvage it together. Dan me ya samu damar da zai amfani da ita wajen gyara Najeriya, zai amfani da damar wajen rusa Najeriya? Wannan barin ASUU cikin wata 7, wata 8 aji aiki rusa Najeriya ne. Kuma da tabbatar da Muhammadu Buhari bayan ya bar wannan mulkin, insha Allah zai zo hawaye da kanshi, saboda cewa dangin shi da ke a Daura, dangin shi da ke a Katsina, dangin shi da ke a Najeriya suna cikin bala'in da shi haddasa shi, kuma sai Allah ya tambaye shi kan wani abin da ya sa a Najeriya.
To ranka ya daɗe, muna godiya. Duka duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na ilimi ginshiƙin zamani, wanda ni Bilkisu Hashim na gabatar a ƙarƙashin Jadawali TV.